Akwai tambaya da zan maka. Na farko, na sani Kur'ani baya taɓa cika sai an haɗa shi da hadisi. Ina gani a wa'azozin da kake yi kana yanko bayani daga littattafan wasu addinai, to in haka ne ai Bible ya ce duk wani wanda zai ga hujja ƙarara kuma ya ƙi amincewa, to wannan kuruwansa yana ƙin Yesu. Haka manzancin yake. Kuma na sani cewa hadisi ya ce Annabi Muhammadu ya yi bayanai a kan littafin Injila, to me ya kamata mu fahimta? Ɗan uwa ya yi tambaya wanda yanzu zan sake maimaitawa, yana cewa wai ya sani Kur'ani baya taɓa cika sai dai an haɗa da hadisai. Kuma ya ƙara da wani tambaya akan littattafai, yana cewa tunda ina kawo misalai daga Bible ya kamata a ce na yarda da Bible. Yana cewa duk wanda ya ƙi bin Yesu zai shiga wutan jahannama kamar yadda ya bayani da sauransu. Ya ce me zan ce akan hakan? Amsa ta farko, Kur'ani a cike yake ko da kuwa ba hadisi. Kur'ani a cike yake shi kaɗansa. Amma kuma domin daɗa fahimtar Alkur'ani yana da kyau ka duba bayanai akan Alkur'ani. Ya ƙara bayani akan Kur'ani, hadisi shine bayani akan musulunci na asali daga bakin manzon Allah. Kur'ani a karan kansa cikakken littafi ne, a cike yake shi kaɗai. Amma in kana so ka samu ƙarin bayanai akan Kur'ani sai ka duba cikin bayanai na asali daga bakin manzon Allah wanda ake kiransu sahihul hadis. Kuma domin kawai ina ebo bayani daga wasu littafin addinai, hakan baya nufin na yadda cewa duk sauran littattafan kalmomin Allah ne. Don Allah kar ka jahilce ni. Ina amfani ne da koyarwar da ya zo a cikin Alkur'ani. Allah ya faɗi a Alkur'ani a suran Ali Imran, sura na 3 aya na 64.
تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Come to common terms as between us and you. We are coming to common terms.
Allah ya faɗi a Kur'ani suratul Ra'd sura na 13 aya na 38.
ولكل قوم هاد.
A kowane ƙarni muna turo manzanni da saƙonni. Allah yana turo da saƙonni da littattafai da yawa. A cikin su sunaye guda huɗu ne aka faɗi a Kur'ani: Attaura, Injil, Zabur da Alkur'ani. Attaura shine wahayin, wato saƙo wanda aka saukar ma Annabi Musa tsira da aminci. Zabura kuma wahayi ne wanda aka saukar wa Annabi Dauda tsira da aminci Allah. Injila kuma wahayi ne, wato saƙo wanda aka saukar wa Annabi Isa tsira da aminci Allah. Shi kuma Kur'ani shine saƙo na ƙarshe wanda aka saukar wa manzon mu kuma ɗan aikan Allah na ƙarshe Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. Yanzu tunda duk sauran wahayin da aka yi a baya can an aiko ne mu wasu keɓaɓɓun mutane, an kuma umarce su su yi amfani da wannan saƙon ne na iya lokacin zamaninsu, kuma Allah Maɗaukaki bai yi alkawarin kare wa'innan littattafai har zuwa ƙarshen duniya ba. Amma Kur'ani tunda shine aika kuma saƙo na ƙarshe, Allah ya faɗa a Alkur'ani a suratul Hijr sura na 15 aya na 9, mu muka saukar da Kur'ani kuma za mu kare shi daga gurɓacewa. Saboda haka Kur'ani shine kaɗai littafin addini a sararin duniya wanda yake a asalin yadda aka aiko shi. Ba ni nake faɗa ba, har manyan malamai da suke karance-karancen addinai, har da William Moore wanda yana cikin masu tsananin sukan addinin musulunci duk da Kirista ne, ya faɗi shekara 200 da suka wuce. Ya ce ba littafin wani addini, littafin addinin da ya riƙe siffarsa na asali sama da shekara 12,000, yanzu ana maganar shekara 14,000 kaman Alkur'ani, duk da Kirista ne, duk da yana cikin masu tsananin sukan musulunci. Ya faɗi gaskiya akan tsarkakan Kur'ani. Duk sauran littattafan wannan addinan sun canja siffansu, har kuma da Bible. Ba na ɗaukan Bible a matsayin saƙon Allah ne kacaukau. Mu musulmai mun yadda ne da wahayin da aka yi wa Annabi Isa tsira da aminci, ana kiransa Injila. Amma wannan Bible ɗin da yake yawo yau, wannan Bible ɗin an gurɓata shi. Zai iya ƙunsan kalmomin Allah wanda suka yi daidai da Kur'ani. Ba ni da matsalan yadda da cewa kalman Allah ne, kuma zai iya ƙunsan kalmomin annabawa. Ya kuma ƙunshi kalmomin malaman tarihi. Ku yi haƙuri, ya ma ƙunshi kalmomi na haɗe-haɗe kawai. Na faɗi hakan ne akwai dalili. Ya kuma ƙunshi ɗaruruwan kalmomi da suka saɓa wa juna, abubuwan da ba su daidai da kimiyya, kai sun saɓa ma dokokin lissafi. Mun je mun yi muƙabala da Dr. William Campbell, ya rubuta littafi a kan musulunci, Kur'ani da Bible a hasken ilimi da kimiyyar zamani. Ya ce wai a Kur'ani akwai kurakuran kimiyya har 30. Na je na bi shi har America. A can tushen mazauninsu muka kuma yi muƙabala a shekara ta 2000 ran 1 ga watan April a kan darasin Kur'ani da Bible a hasken ilimin kimiyya. Kuma na bashi ansar dukkan tuhume-tuhumen shi. Kuma da na nuna masa kurakurai guda 30 a cikin Bible, har yau ya gagara bani amsa. Allah Ya faɗa a Kur'ani a suran Bakara, sura na 2, aya na 79, Allah ya ce,
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم فويل لهم مما يكسبون.
Bone ya tabbata ga wanda suke rubuta littafi da hannunsu, sannan su zo su ce daga Allah ne. Sukan yi domin samun wani abun masarufi, bone ga abun da suke rubutawa, bone kuma da abun da suke samu. To kaga Bible na yau, ina so ka sani, suna na Bible baya ma nan a cikin Bible. An samo ne daga yaren Girkawa Biblos. Ma'anansa littafin littattafai. Kuma su kansu malamansu suna cewa akwai masu damar rubutawa da dama shi littafin Bible. Malaman da aka aminta da su, saboda haka wannan Bible na yau bana ɗaukansa a kalmomin Allah. Haka kuma inda zaka tambaye ni, zaka iya kallon wasu littattafan addinai a matsayin littattafai daga Allah ko kuma meye ne tunaninka a kai? Abin da zan ce ma, ba mamaki ko haka ne ko kuma ba haka ba ne. Tunda akwai littattafai da dama wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mu al'umma, amma sunayen guda huɗu aka gaya muna. Dama akwai wasu tunda aka ce Sufi Ibrahima da sauransu. Saboda haka zan iya ce maka littafin addinin Indiya hala kalman Allah ne, haka hala littafin addinin Buda shi ma littafin Allah, shi ma littafin ƙasan Persia hala da ka ce littafin Allah ne. To kaga ko littafin Allah ne, an turo mu wa'innan mutanen ne kuma iya lokaci. A rayuwar yau, kamata yi kowa ya bi littafi na ƙarshe da Allah ya turo, shine kuma Alkur'ani mai girma. Saboda haka kowane ɗan adam, ko kana rayuwa a India ko a Amurka ko Canada ko UK, Singapore ko kuma Saudi Arabia, duk mutanen da suke duniya kamata ya su bi koyarwan sako na ƙarshe, wato Alkur'ani mai girma, da kuma ɗan aika na ƙarshe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina ce sauran littattafan ba saƙon Allah ba ne, ko da da saƙon Allah ne, an aiko ne ma wancan mutanen na wancan lokacin. Malaman addinin Hindu sun yadda cewa an yi canje-canje a littafinsu. Masu bautar littafin Buddhist sun yadda an yi canje-canje a littafinsu. Duk manyan malaman sauran addini nan banda na Musulunci sun yarda cewa an samu wasu lokuta da aka samu canji ta wata hanyar can baya da suka wuce. Yanzu ko da na yarda, saboda kar mu yi musu, na ce kalman Allah ne. Yanzu misali a ce haka ne, tunda mabiyan addinan sun yarda cewa kalman Allah ne, to kamata yi a ce sun fi kowane kalma, kowane umarni na littafinsu. 'Yan addinin Buddhist suna cewa littafinsu daga Allah, 'yan addinin Indiya suna cewa littafinsu daga Allah, haka Kiristoci ma sun ce littafinsu daga Allah. To kaga duk wayannan littattafan sun yi magana akan abin manzo dan aikan Allah na ƙarshe wanda zai zo, shine kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.